Suke mana ai Wahabiyawa duk gaba ɗaya ƙarya ne, ƙarya ne. Iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 'yan aljanna ne. Ba wanda ya isa ya kai iyayen annabi wuta, ba wanda ya isa ya kai iyayen annabi wuta. In kuma faɗin wannan kalmar jahilci ne, to shi ma Imamu Shinkiti shi ma yana daga cikin jahilan, domin yana daga cikin madogarar da muka dogara akwai maganarsa.
Ibnu Kathir.
Saboda haka ku ji tsoron Allah. Wanda ya abu shi yayi, wanda bai yi ba kada a yi mana kuɗin goro. Na zo na yi magana cewa kan na yi kuskure, wai ana ta cewa wai na janye, wai iyayen annabi na wuta. Ƙarya ne. Kuskure na guda biyu ne, da zagin da ne na ce duk wanda ya ce iyayen annabi na wuta ubansa ke wuta, to shine kuskure na, shine kuskura. Da kuma fassara wannan ayar wa walidin wa ma walada, shine kuskuren da ne. Amma ban taba har tashin kiyama ba wanda ya isa ya fahimtar da ni iyayen manzon Allah na wuta, wallahi ba shi. Domin nassin Alqur'ani abin da Allah ya ce da mu, wa ma kunna, idan ka ki imani da shi to sai mu yi azaba. To Annabi Isa ya tafi, Annabi Muhammad wulida yatimal ab, ya an haife shi ba babansa ma ya rasu. Annabi Isa ya tafi, ba aiko annabi ba. Kai ka isa ka yanke masa hukunci? Shekara 570. Wa asha ba'da sadisa yatimul um, bayan shekara 6 mahaifiyarsa ta rasu, ba a nada shi annabi ba. Ta yaya zaka zo ka kama mutane interfering akan abin da baka da hujja akan sa? Ba gabar da nake kai ba kenan, ina kan magana akan wa? Akan Harun. Idan
Shayi abin da yana cikin maganarsa, wannan karo na uku ya kai su aljanna ne ma direct ya saka su.
Eh, ƙwarai da gaske. Ai wato abin da nake so, Sarki Zaki, ka gane. Dama fa tuni alƙadi zuciyarsa cike take da hasken cewa iyayen annabi ba ƴan wuta ba ne, bai taɓa ji a ransa cewa ƴan wuta ba ne.
Na'am.
Wannan shi ne abin da zai ƙara tabbatar ba, kuma za ka riƙa lura acting ɗinsa da yanayin yadda yake isar da saƙonnin, yadda abin yake cizonsa, da yadda abun yake damunsa. Wannan ɗaya daga cikin abun da yake gwada tuni dama ba yi da wannan aƙida.
Haka ne. Na'am.
Idan ka ji, ai ya faɗa kiransa ma aka yi akan waɗannan janyewan da ya yi ɗin, wannan janyewa da ya yi ɗin ma shi kansa kiransa aka yi. To amma fa kar waɗanda suka kira shi su ji cewa fa ya janye, don yanzu wannan saƙon zai ƙara tabbatarwa waɗanda ma suka kira shi su sani fa ba wai ya janye har da cewa iyayen annabi ɗan aljanna ba ne. Don su gane haka, kar su ɗauka kiran da suka masa ya janye cewa ɗan aljanna ne. To, alhamdulillah, Sarki Zaki, wato abin da nake so a mu ɗauka a nan shine, dama na faɗa alƙadi duka fiskoki guda biyu ɗin ma baka yi kuskure ba. Babu wani kuskure da kai a cikin waɗannan fiskoki guda biyu ɗin.
Abin da fi ubansa.
Babu kuskure.
Kakannin su duka gaba.
Kuma abin da nake so in ƙara tabbatarwa duniya a nan cikin zancen wannan bawan Allah. Hakika kamar yadda ɗazu ka faɗa, Sarki Zaki, yadda na fahimci alƙadi mutum ne wanda bayi da girman kai na ɗaukan gaskiya da kuma fahimtar daidai daga wanda ma ya saba masa. Mun yi program da kai a wannan shafi wancan karo. Ina daga cikin wanda na zo na ce ya fito ya gaya wa duniya menene, don mutane an shiga shubuha.
Haka ne.
Wasu suna nan ba su gane ba. Ya fito ya faɗa a fili don a fahimta. Alhamdulillah, ko saƙon ya iske shi ko bai iske shi ba, amma dai yanzu duk duniya sun ji zantukan nan daga bakinsa. Ga fa aƙidarsa. Aƙidarsa iyayen annabi ɗan aljanna ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Iyayen annabi ɗan aljanna ne, kuma wannan ita ce aƙida ta daidai. Ita ce aƙida ta dukkan mutumin kirki, masoyin manzon Allah, mai kishin manzon Allah. Duk wanda yake kishin manzon Allah, ita ce aƙidarsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Watan ya kawo batu na al'imamu Shankiti, Allah ya saka masa da alkhairi. Al'imamu Shankiti yana daga cikin wanda ya bijirar da ayoyi na tabbatar da cewa lallai iyayen annabi nan suna daga cikin ahlul fatra. Kuma ya kawo ayoyin Alkur'ani irin su litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun, kamar yadda na yi kwatin wannan a wancan aya a wancan sati da ya gabata. Irin su wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara Hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum hazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum. Kaga irin su kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake tabbatar da duk na wanda saƙo na manzanci bai iske shi ba, to Allah ba zai azabtar da shi ba. Ai akwai wanda yake cewa, sarki zaki, wai to menene abin da yake tabbatar da cewa su ɗin ‘yan aljanna ne? Akwai nassi ƙarara da ta ce ‘yan aljanna ne? Na ce masa, to menene hukuncin wanda Allah ya ce ba zai azabtar da shi ba, me sakamakonsa? Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina, ba mu kasance masu azabtarwa ba. To idan Allah ba zai azabtar da kai ba, to me zai maka? Na'am?
Ai biyu ne.
Eh, dole a samu ɗaya biyu. Na'am?
Baka fura ko baka.
Yawwa, to ka gani yanzu sarki zaki, kaga ai akwai hatta ashabul a'raf. Waɗannan ashabul a'raf ɗin su ne wanda aka auna ayyukansu masu kyau da marasa kyau yayi daidai, mai kyau ɗin bai rinjayi mara kyau ɗin ba, mara sai aka ajiye su a suka zama ashabul a'raf. To yanzu ashabul a'raf, wane hujja za ka saka su aljanna? Da wane hujja? Amma kuma ka saka su a cikin aljanna, me yasa? Allah ta rinjayi fushinsa. Da wannan kai hukunci na cewa to su ma aljanna za su tafi. To saboda haka yana da kyau mutane su fahimta a dangane da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ibn al-Arabi abun da yake faɗa, duk wanda yake taɓa iyayen annabi wannan la'antacce ne shi ya Ibn al-Arabi. La'antansa ma yayi. So saboda haka mu kula a dangane da abin da ya shafi mahaifan manzon Allah, wallahi zai iya taɓa imanin mu. Ba cikakken musulmi bane da zai taɓa, ba cikakken mai imani bane da zai taɓa iyayen manzon
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina haƙiƙa zai taɓa iyayen manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba musulmin ƙwarai bane zai taɓa iyayen manzon Allah.
Alaihi wasallam.
Duk wanda ya shagalta cikin taɓa iyayen annabi sallallahu alaihi wasallama to ba mumini bane. Duk wata magana da wani zai ɗauko ka ce wai an samu hadisi cewa inna abi wa abaka finnar, ka a irin fassaranka ka je ka ɗora mahaifin annabi a inda hadisin ba a taɓa samun hadisi guda ɗaya da ta ce baban annabi ko mahaifin annabi ko mahaifiyar annabi suna wuta ba, babu wannan hadisin. To sannan kuma abu na biyu, kamar yadda kullum muke gaya wa mutane, idan ka ce inna abi wa abaka, inna bawa sun saba kiran baffa da baba, sun saba kiran kaka da baba, kuma duka Alkur'ani ya tabbatar da wannan. A baffanninsa akwai irin su Abu Lahab wanda nassi ƙarara ya tabbatar da halakakku ne, kamar yadda Allah ya ce tabbat yada abi lahabin. Me yasa baka ɗora ma'anar akan Abu Lahab in ma ka ɗauka hadisin ya inganta a wajensa, a wajenka, saboda ƙoƙarin dai komai abin da ya zo a cikin Sahih Muslim sai ka tabbatar da shi, ko ma ya yi karo da ayoyin Alƙur'ani, ko da ya yi karo da ayoyin Alƙur'ani dole sai ka tabbatar da shi. To ka je a matsayin wanda ka tabbatar da hadisin, ka ɗauki ma'anar mana akan Abu Lahab ake nufi.
Sai yi haƙuri. Misali, da na so ka fasa ko daidai ne, in an ce Ibn Adam, ya manansa?
Na'am.
Ibn Adam, ya manansa?
Ibnu Adam?
Eh.
Ma'anarsa
Oh, network.
Ko ka ce
Da kai ba mu ji ba.
Ibnu Adam.
Eh.
Ɗan Adam.
Dan Adam. Wane ne Adam, wannan Adam?
Na'am? Wallahi maganar tana ɗan yankewa kuma anan.
Wane ne wannan Adam? Dan Adam, wane wannan?
Annabi Adam kenan.
Annabi.